Kotu a Faransa ta samu Le Pen da laifin almundahana. Isra'ila ta buƙaci al'ummar kudancin Gaza da su gaggauta ficewa daga yankin. Burtaniya na jagorantar taron daƙile bakin haure a birnin London. Kotu a Faransa ta samu shugabar jam'iyyar masu ra'ayin riƙau Marine Le Pen da laifin almundahana da kuɗaɗen da aka ware domin gudanar da wasu muhimman ayyuka na musamman a EU, wanda hukuncin kotun ka iya haramta mata tsayawa takarar shugabancin ƙasar a zaɓen shekara ta 2027 da kuma ɗaurin shekaru 5 a gidan yari. Le Pen da ke shugabantar jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ta National Rally na kan gaba a sahun 'yan siyasa da ka iya kasancewa zakaran gwajin dafi a zaɓen shekara ta 2027. Babban mai gabatar da ƙara ya bayyana cewa Le Pen ka iya fuskantar ɗaurin shekaru 5 da kuma haramta mata shiga dukkanin wasu al'amuran da suka shafi siyasa ko kuma riƙe muƙaman gwamnati, duk da damar da take da ita na ɗaukaka ƙara. Matakin kotun ka iya kawo ƙarshen burin Le Pen 'yar shekaru 56 damar kafa tarihi a ƙasar ta Faransa. Ta dai ki cewa ofan ga dandazon manema labarai a haraban kotun da ke birnin Paris, duk da cewa ta zargi babban mai gabatar da ƙarar da ƙoƙarin shafe tarihinta a siyasance. Isra'ila ta buƙaci ɗaukacin fararen hula da ke yankin Rafa da wasu ƙauyuka da ke kudancin Gaza da su gaggauta ficewa daga yankin domin su samu damar ƙaddamar da mummunan farmaki kan mayaƙan Hamas a yankin. Sanarwar sojojin Isra'ila ta buƙaci al'ummar yankin da su fice zuwa yankin Almawasi da ke kasancewa ta mun tsira wanda ke tsananin wato wanda ke tsakanin kudanci da kuma yammacin zirin Gaza a gabar tekun Mediterranean. Tun bayan cimma yarjejeniyar farko ta tsagaita buɗe wuta a ranar 19 ga watan Janairu, galibin al'ummar Gaza sun dawo cikin baragwazon gidajensu kafin daga bisani al'amura su sake rancaɓewa bayan Isra'ila ta sanar da wasu sabbin sharuɗa na sakin dukkanin fursunonin yakinta tare kuma da ƙaddamar da sabbin hare-hare a zirin na Gaza. Rahotanni daga birnin London na ƙasar Birtaniya na cewa wakilan ƙasashe sama da 40 ne ke gudanar da taron daƙile mummunar al'adar nan ta shige da ficen bakin haure har ma cinikinsu kamar haja a ƙasashen Turai. A sanarwar da ya fitar gabanin taron ta ofishin sakataren kula da al'amuran cikin gida na Birtaniya, Firaminista Keir Starmer ya ce batun bakin haure na daga cikin ƙalubale mafi girma da ƙasar ke fuskanta, wanda dole ne sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin takawa lamarin birki. Wakilan Jamus da Faransa na daga cikin mahalarta taron na kwanaki 2 da ke gudana a birnin London, duk dai a ƙoƙarin tunkarar matsalar bakin haure gadan-gadan. Hukumomin London dai na amfani da jami'an 'yan sandan ƙasa da ƙasa wato Interpol da suka haɗar da na Turai Europol da kuma takwarorinsu na Afirka Afripol domin daƙile shigar 'yan gudun hijira. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Jagoran addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya sha alwashin maida mummunan martani idan har Amurka ta ƙaddamar da hare-hare a ƙasar ta Iran, kamar yadda shugaba Donald Trump ya yi alwashi. Ayatollah Khamenei ya sanar da hakan ne a jawabin da ya yi wa ɗaukacin al'ummar ƙasar a sakonsa na bikin sallah a birnin Tehran. Ya ce Iran a shirye take wajen tunkarar Amurka idan har Trump ya aiwatar da manufarsa akan Tehran. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai shugaba Trump ya sha alwashin yin lugudan bama-bamai a Iran idan har hukumomin Tehran ba su amince da buƙatar cimma yarjejeniyar nukiliya ba. Ƙasar Pakistan ta shirya tsab domin korar 'yan asalin Afghanistan sama da miliyan 3 da ke babban birnin ƙasar da kewaye, bayan hukumomin ƙasar ta Pakistan sun ba su wa'adin ficewa daga ƙasar daga yau Litinin. Hukumomin Pakistan sun kaddamar da korar miliyoyin bakin haure da ke zaune a ƙasar ba bisa ka'ida ba, musamman a biranen Islamabad da Rawalpindi, wanda hakan ya haifar da martani daga gwamnatin Taliban da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. 'Yan Afghanistan sama da 845,000 ne suka fice daga ƙasar ta Pakistan a watanni 18 ɗin da suka gabata, kamar yadda hukumar kula da bakin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da alƙalama. Daban dabatar 'yan Afghanistan ne ke zaune a Pakistan da Amurka tun bayan kafa gwamnatin Taliban a shekara ta 2021, duk da cewa waɗanda ke zaune a Amurka na cikin tsaka mai wuya sakamakon matakan da gwamnatin Donald Trump ke ɗauka na korar bakin haure. To ƙarshen labaran kenan gare ke Banta Zurmi.
To an gaida Musa Tijjani Ahmad da ya fassara ya kuma karanto mana labaran na duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW Harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da ma na 'yancin faɗan albarkacin baki na kokawa a kan yadda yaƙin Gaza ya zama wuri mafi munin haɗari ga 'yan jarida. A fagen shirye-shirye kuwa muna tafi da shirinmu na labarin wasanni da kuma shirin ciniki da masana'antu. Amma kafin mu je gare su, bari mu ɗauko tushen rahotanninmu daga jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta sanar da janye sojojinta daga rundunar haɗin gwiwar yaƙi da Boko Haram ta yankin tafkin Chadi ta FMM. Rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin mayar da hankalinta wajen kare kaddarorin man fetur ɗinta. Daga Yamai, Gazali Abdu Tasawa na da rahoto.
A rahoton ayyukanta na tsaro na mako-mako ne rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta sanar da ɗaukar wannan mataki na janye sojojinta daga rundunar ƙawance ta Force Multinational Mix, wacce tun a shekara ta 2015 ƙasashen yankin na tafkin Chadi da suka hada da Chadi, Najeriya da Cameroon da Benin da Nijar suka girka ta da nufin yakar mayaƙan Boko Haram waɗanda ke addabar al'umma a wannan yanki. Rundunar sojojin ƙasar ta Nijar ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin mayar da ƙarfinta ga bayar da kariya ga kadarorin man fetur ɗin ƙasar ta Nijar na wannan yanki na arewacin ƙasar, musamman ma ta la'akari da yadda a cewarta a kwanakin baya-bayan nan hare-haren mayaƙan Boko Haram suka ɗan fara ja da baya a yankin. Sai dai Malam Seidik Abba, wani ɗan jarida mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce akwai waɗansu dalilan na daban da ya sa Nijar ɗaukar wannan mataki.
Kasan tunda kuma aka yi juyin mulki sai aka samu matsala da Nijar, saboda na farko tarayyar Turai ita take ba da kuɗi a biya wa'annan sojoji. To kuma sai tarayyar Turai ita ta ce za ta ba da kuɗi amma a biya saura banda 'yan Nijar. Kaga daga nan ma matsala ta farko ta shiga. Na biyu, lokacin da Nijeriya ta ce a kama Nijar hari, hulɗa tsakanin sojojin Nijar da Nijeriya shi ma ya kawo matsala wajen wannan abu. To Nijar ta ɗan jaye kuma ta koma. To yanzu ta jaye samsam. Yana yiwuwa abubin nan su suka kawo wannan jaya kwata-kwata.
Sai dai wasu masana harkokin tsaro a Nijar na ganin dacewar matakin ta la'akari da yadda matsalar tsaro ta koma yin kamari a waɗansu yankunan ƙasar ta Nijar. Malam Alkasim Abdurrahman na mai shari'a kan harkokin tsaro a Nijar na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ma'ana ya cewa wannan sabon mataki yana ƙara ƙarfafa tsaron ita Nijar. Kuma idan aka diba kamar yanzu barazanar da ke da kwai bisa bututun mai ko barazanar da ke da kwai iyaka Nijar tare da arewa maso yamma ta Najeriya, da kuma barazanar da ke da kwai a yankin iyaka uku na tsakanin Mali da Niger da Burkina Faso, ya yi zama babbar barazana wadda ta yi buƙata a ƙarfafa makamai, a ƙarfafa mataki kanta fiye da waccan barazana ta bakin tafkin Chadi.
To amma daga nashi ɓangare Malam Kakatu da na ƙungiyar Alternative, wanda ɗan asalin yankin jihar Diffa ne, ya ce akwai abin damuwa a tattare da wannan mataki na janye sojojin Nijar ɗin daga wannan yanki na tafkin Chadi.
Abin mu dai yana jan hankalinmu sosai tunda kuna tune tun lokacin watan Nuwamba da ya wuce sojojin rundunar na Chadi su ma da aka yi wani hari suka ce za su janyo wannan sojojin su. To wannan kasan ya ja, wancan kasan ya janye, gobe wancan ya janye, kenan za a tashi a kwana a tashi sahe guda sai mu ji gaba ɗaya ma Force Mixte Multinational kinan baina. To abin tambaya shine wane irin matakai ne suka ɗauka da cewa in sun ja daga Lake Chad cikin ba 'yan ta'addan ba za su ƙara ƙarfafa ba.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine tasirin da matakin janye sojojin Nijar ɗin daga yankin na tafkin Chad za ya yi a nan gaba wajen tabbatar da tsaro a sauran yankunan ƙasar inda ake ganin matsalar tsaron na ƙara kamari a baya-bayan nan. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar yanzu za mu je makwabciyarta tarayyar Najeriya. Inda yayin da musulmi a duniya ke ci gaba da shagulgulan ƙaramar sallah, a irin wannan lokacin ana samun ƙaruwar ƙoƙarin haɗin kai da wanzar da zaman lafiya da kuma yadda Kiristoci ke taya musulmi murna ta hanyar ziyartar su da shehunan malamai a wuraren ibadu don ƙarfafa zamantakewa. Daga Kaduna, Ibrahima Yakubu ya ɗauko mana da wannan rahoton.
A daidai lokacin da hukumar samar da zaman lafiya da ƙungiyoyin fararen hula tare da masu ruwa da tsaki a harkar tsaro da tattalin arziki ke bayyana irin nasarorin da aka samu waɗanda suka jibanci na ragowar tashi-tashin hankula da ke da nasaba da ƙabilanci da addinai a dukkanin ƙananan hukumi 23 da ke faɗin jihar. Yanzu haka dai malaman addinai daga kowane ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa kyakkyawar dangantaka da zamantakewa mai ɗorewa da zamar samun zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma. Lamarin da ya sanya Malam Gabba Abdullahi Barnawa ke bayyana irin ci gaban da ake samu sakamakon kwanciyar hankali da dawowar zaman lafiya.
To kaga ana ta ci gaba, ana fahimtar juna wurin zaman lafiya, kuma dama abin da muke so kenan, saboda me? Sai an samu zaman lafiya za a samu kwanciyar hankali, sai an samu zaman lafiya za a samu ci gaba, sai an samu fahimtar juna sannan kan mutane zai haɗu. So kaga wannan yana nuna cewa lallai ana ci gaba, ana samun fahimtar juna, kuma muna sa ran kan mutane zai haɗu da musulmai da kirista insha Allah.
Babu shakka dai tun daga zuwan azumin watan Ramadan na wannan shekaran da ya haɗe da su ma yadda Kiristoci ke azumin kwanaki 40, an ga yadda malaman addinin Musulunci da na Kirista ke zaman liyafar cin abincin buɗe baki tare, inda kuma suke tattauna hanyoyin inganta zaman tare da kuma warware dukkanin takaddamar da ke tare da tarzoma tsakanin al'umman ƙasar. Fasto Yohana Buru, shugaban wani cocin kudancin Kaduna, cewa ne dai akwai buƙatar ƙarfafa mu'amala domin samun dawwammamiyar zaman lafiya da haɗin kan ɗaukacin al'umman ƙasar, musamman ma dai a irin wannan lokacin. Lamarin da ya sanya su himmatuwa domin ƙara riɓanya ƙoƙarin da suke na samun haɗin kan 'yan ƙasa wuri ɗaya.
Ziyaran da muke kaiwa a masallatai ba daga ni ba da fastoci, ko yanzu ma a cikin wannan tawaga ga fastoci da matayen fastoci da wasu yaran fastoci, za mu kara faɗaɗa wannan ziyaran domin menene? Muna bukatan zaman lafiya, muna buƙatar kyautata zamantakewar mu. Abubuwan da suka faru a baya mun riga mun koyi darasi, ba mu so sake faruwa. Za mu taro da ƙungiyoyin musulmi suka gayyace mu, mu je mu yi abincin sallah tare da su. Baicin haka za mu gurin malamai ne daban-daban a nan jihar Kaduna don mu ƙarfafa wannan zumunci, ƙauna da kyautata zamantakewa tsakaninmu, mu kuma nemi yafiya tsakanin da juna wurin da muka saba juna, kuma mu taya su bukukuwan murnan sallah karama da aka yi, domin su makwabtanmu ne, yan uwanmu ne cikin bil'adama. Dole mu inganta wannan kyakkyawan zamantakewa.
Duk da irin gagarumar nasarar da ake samu wajen raguwar tashe-tashen hankula da ke da nasaba da lallacewar tsaro, Malam Sunusu Sirajo ɗaya ne daga cikin kwamitin masallacin filin Idi a Kaduna da ke bayyana yadda cuɗanya tsakanin mabambanta a addinai ke rage ƙiyayya da ƙyamatar juna a tsakanin al'umma.
Ta mu'amala tana cire damuwa da kuma kyama. Ka ga mutum kawai dan uwanka, abokin halittarka, amma baka san ganin shi saboda wani abu da aka sa maka na kin shi. To amma yau sai aka ga wani abin yana tafiya a hankali, yana fita, yana fita, mutane suna mantawa da irin wannan al'amuran, suna rungumar yan uwansu, abokan halittarsu, suna yin mu'amala da su. Wani abin jin daɗi ne. A lokacin Kirsimeti haka muka yi, muka je muka yi mu'amala da Kiristoci a coci.
Ta kowane sako da lungu a jihohin arewacin Najeriya, samari da 'yan mata da ƙananan yara ne ke yawo a kan titi wajen zuwa yawon sallah. 'Yan mata Kiristoci su ma dai ba a bar su baya ba wajen zuwa ganawa da 'yan uwansu 'yan mata musulmi domin ƙara ƙulla danƙon zumunci da kyautata zaman tare, a cewar Grace da Julie Dauda.
Muna ta 'yan uwan musulmai bukukuwan sallah, kuma muna cewa barka da sallah. Duka duka Ubangiji Allah ya ansa addu'o'inmu, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, ya ba mu fahimtar juna, kuma Allah ya maimaita mana shekara mai zuwa.
Ke zuwa wannan lokaci dai ƙungiyoyin da ke gwagwarmayar samar da zaman lafiya tare da hukumomi a dukkanin matakai na ci gaba da ƙirƙiro hanyoyin ƙarfafa zaman lafiya da kawar da ƙiyayya da ƙyamatar juna tsakanin al'ummar Najeriya. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To madalla ma sauraro, kadda ku sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW tare da ni Binta Ali Zurmi a cikin shirinmu na rana, kuma za a iya kasancewa da wannan shirin kai tsaye a shafinmu na YouTube DW Hausa da ma shafinmu na Facebook game da babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗan sarara. To madalla. Kamfanonin da ke sarrafa cakulet da ma masu amfani da shi a nahiyar Turai na jin raɗaɗin ƙarancin albarkatun koko da ake samu daga yammacin Afirka sakamakon tasirin sauyin yanayi da kuma wata ƙwayar cuta da ke shafan manoman kokon daga can. To ko su ma manoman kokon na Afirka na samun kuɗaɗe daga kokon da suke nomawa saboda ƙarancinsa da ake gani a ƙasashe na Turai? Ga rahoton da Muntaka Ahiwa ya haɗa mana.
Ta tabbata cewa farashin cakuleti ya matuƙar tashi a bara.
A cikin ƙasashe daban-daban na duniya saboda ƙarancin 'ya'yan koko da aka saba samu daga ƙasashen baƙar fata, musamman ma waɗanda ke a yankin yammacin Afirka. Oliver Köpnier wani gwanin sarrafa cakuleti ne da ke a yankin Bad Honnef na ƙasar Jamus. A bayyane take dai yanzu Oliver na fama da tsadar farashin kayan haɗa cakuletin nasa, musamman na samun ƙwallon koko kamar yadda ya saba yi a baya. A ƙarshen shekarar da ta gabata ne farashin ya kusa ninkawa a kasuwannin duniya, abin kuma da ya shafi kamfanonin sarrafa cakuletin a cikin manyan ƙasashe. Ta hanyar dogaro da alƙalman hukumomi dai, kamfanin labarai na Bloomberg ya ruwaito cewa kusan rabin masana'antun da iyalai kan gudanar da su ɓangaren sarrafa cakuletin a nahiyar Turai dai sun dakatar da aiki a bara. Kaso 65 cikin 100 na koko da duniya ke dogaro a kansa dai daga ƙasashe irin su Cote d'Ivoire da Ghana da Najeriya gami da Kamaru ne suke fitowa. An kuma gano wata ƙwayar cuta ta virus da ke lalata ƙwallayen kokon da ke sanya su kumburewa, da hakan ke shafar kusan rabin adadin abin da ya kamata manoma koko su samu a shekara a faɗin ƙasashen na yankin yammacin Afirka. Wani rahoton ma ya nuna cewa ƙasar Ghana ce ta fi tafka asara ta wannan fuska, ƙasar da ke kan gaba wajen noma koko a duniya, inda kashi 81 cikin 100 duk ƙwayar cutar ta virus da ake kira CSSV ta lalata. Ƙasar Cote d'Ivoire da ke biye mata ita ma ta tafka ta asarar da ta kai kashi 60 cikin 100 na kokonta a bara. Tsananin kuma yanayi na zafi da sauyin yanayi ya kawo ya shafi amfanin kokon da ƙasashen ke samu, ciki har da Najeriya da Jamhuriyar Kamaru. Bangaren riba kuwa, manyan kamfanonin da ke sayar da cakuleti a duniya su ne a yanzu ke cin ribar wannan hali da aka shiga na ƙarancin kokon. Kamfanin samar da cakuleti mafi girma a nahiyar Turai wato Lindt ya ba da labarin samun ƙarin riba na kashi 7.8 cikin 100 daga cinikin da ya yi a shekarar da ta gabata, yayin da sauran kasuwannin cakuletin na nahiyar ta Turai ke cewa su ma sun samu ƙarin su na sama da kashi 9.5. Wannan kuwa da yana faruwa ne a yayin da cikin shekaru masu yawa galibin manoma koko a yankin yammacin Afirka ke ta kokawa da ƙarancin kuɗaɗe da za su taimaka musu wajen inganta harkokin nasu na noma.
To madalla, an gaida Muntaka Ahiwa da wannan rahoton. Yanzu kuma za mu karkata akalar shirin ya zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da na 'yancin faɗin albarkacin baki na kokawa akan yadda yaƙin Gaza ya zama wuri mafi munin haɗari ga 'yan jaridan Falasɗinu da ke aiki a yankin, sakamakon yadda suke fuskantar hare-hare da ke haddasa mutuwarsu baya ga haramtawa 'yan jaridar ƙasashen waje aiki da aka yi a yankin. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya bibi halin da ake ciki, ga kuma rahotonsa.
Kimanin mutane sama da 50,000 kenan suka rasa rayukansu sanadiyar yaƙin Gaza, yayin da kusan mutane miliyan 2.300 suka tsere daga gidajensu, in ji ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu. Rikicin ya ɓarke ne tun bayan harin da ƙungiyar Hamas ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban 2023, da ya sanadiyar mutuwar Isra'ilawa sama da 1,000, tare da yin garkuwa da wasu. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jarida ta CPJ mai mazauni a New York ɗin Amurka ta ce sama da 'yan jarida 170 aka halaka tun bayan ɓarkewar yaƙin, yayin da takwararta ta Reporters Without Borders ta birnin Paris ɗin Faransa ta ce waɗanda aka kashe ɗin sun haura 200. Biyo bayan haramta manema labarai daga ƙetare shiga yankin, yanzu haka 'yan jaridar yankin ne kaɗai ke aika rahotannin abubuwan da ke faruwa zuwa kafafen yada labarai na duniya. To sai dai suna fama da ƙalubale iri-iri, kama daga rashin wutar lantarki zuwa rashin intanet da sauran matsaloli na matsin lamba, har ma da yadda ake kashe iyalansu da sauran makusantansu. Safina Lo na wakiltar DW a Gaza, ta ce halin da suke ciki ya yi muni matuƙa. Ta ce abu ne mai matuƙar wuya mu iya bayyana yanayin da muka samu kanmu a ciki yanzu haka. Yawan jin tashin bama-bamai da kashe mutane, abubuwa dai ga su ga kamar su. Kafin cin yarjejeniyar tsagaita wuta a cikin watan Janairu, an kashe mun ɗan uwa da kuma mai ɗaukar mun hoto. Ita ko Salma Kaddumi cewa ta yi rabuwa da iyalanta shine babban abin da ya fi ci mata tuwo a ƙwarya tsawon watanni 15 kafin samun sararawa a cikin watan Janairu. Ta ce ta samu rauni a lokacin ɗaukar hoto a kudancin Gaza.
yayin da abokin aikin ta ya rasa ransa a bakin aiki. Jim kaɗan da karyewar yarjejeniyar tsagaita wutar aka ci gaba da ɗauki ba daɗi tsakanin Isra'ila da Hamas, inda a ranar 24 ga wannan wata na Maris harin